Duk wanda ya rabu da annabi, to shine zai samu ɗaukaka, zai samu girma saboda rabuwarsa da manzon Allah. Amma ita hadarar wato wata teku ce, wani abu baya daɗa ta. Yanzu duniya kowa da ya ta musuki da manzon Allah, shugabannin nan namu tun daga annaba ma, tun da mala'iku suke sha daga manzon Allah, suka fake da manzon Allah, kowa shi zai ɗaukaka, shi zai ƙaru da annabi, amma ba wanda zai ƙara annabi. Yanzu ko salati da kake ga janibin manzon Allah, ai ba ƙara annabi kake ba. A ganin dan kana salati ganin fa kake ƙara ma daraja kake? A'a, wane kai? Kayi kaɗan. Ai kanka kake ƙara wa daraja. Yawan salatin da kake kai ta salati kamar Allah ne. Yanzu bautar da muke wa Allah ƙara ma wani girma take? Ai tun kan ya halicci kauni gabaki ɗaya mashi Allah yana cikin buwayarsa, yana cikin isarsa, yana cikin ƙasaitarsa. Kawai bayyana kaunu da kaunu ta yi wasu mazahari ne na asma'u da sunayensa, kawai shikenan suka dinga bayyana. Yawwa, shi ne mai kashewa, to sai da kaunu ta bayyana tukunna wannan sunan ya bayyana, aka san wannan sunan. Shi ne mai azurtawa, sai da kaunu ta bayyana aka ga tajallin wannan sunan. Amma shi tun kan ya halarci kauni yana cikin buwayarsa, yana cikin ɗaukakarsa. To haka manzon Allah tun ba kauni yana cikin isarsa, yana cikin buwayarsa, yana cikin ƙasaitarsa, yana cikin kyansa. Ba sai da kaunu ta zo kuma aka umarce su da salati suke yin salati, sannan kuma za a ce kuna daɗa annabi. Wane mutum? Manzo Allah isasshe ne. Yan duk shugabannin nan namu da suke ruko suke kamfata daga kogin manzon Allah, su suke karuwa. Amma shi kogi ne dan yadda ka san teku, ba mai ƙara teku. Tana nan sai dai ka zo ka sha, ka sha, ka batta yadda take. Shi sa ba a ritsa annabi. Babu wani annabi ko mursali ko wani wali da zai ce ya ritsa manzan Allah, ya san manzan Allah gaba ɗaya, babu, sai Allah sallallahu alaihi wasallama.